عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم. أسأل الله بأن يجعلنا من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد. Yau muna zama na 260 daidai. Zama na 260 daidai. Insha Allah mun doso hatma na cika karatunmu in Allah yadda. Za mu ga yadda Allah zai ba da dama har zuwa mu yi sauka in Allah ya so. Muna fatan kuma Allah ya ba mu dama in shehi ya yarda an sa mana hannu mu karanta Rimahu na Jawahirul Ma'ani, Rimahu na Shawmurul Futi, in Allah ya ba da dama abinda za mu yi kenan insha Allah. A yanzu an gama da Jawahirul Ma'ani, sai a shiga Rimahu na Shawmurul Futi. قوله المفيض على كافة من أوجدته بقيمية سرك. Fadinsa al-mufidu, wanda ya kwaranyo, ala kafati, a kafati man aujadtuhu, da duk wanda aka samar da shi, bi qayyumiyyati sirrika, da tsayuwan sirrinka. Haza wasfu linnabi. Duk wani wanda Allah ya samar, to ya tsaya ne da tsayuwan Annabi Muhammadu. Ma'ana babu wani halitta kaf cikin kaunu wanda ba da annabi ne Allah ya tsaye da shi ba, babu shi, babu shi. Wannan wasfu linnabi, sifan annabi ne, li'annahu mufidun ala kafata khaliqillahi ala al-umumi wal itlaqi. Duk wani abun da ya kwaranyo, duk wani abun da daga wannan sai wannan, to ya fito ne daga hadaran sayyidul wujudi zuwa ga hadaran kullu khaliqillahi, umuman wa itlaqan, ko ami ko itlaqi, fi kulli ma yanaluhum, cikin duk abin da mutane, cikin duk abin da halitta da ta samu, minal manafi'i, na daga amfani, dinan, a dinance, wa duniyan, a duniya, wa ukhra, da lahira. An gane komi. Labazaratu hadal koni, manzala shine dukkan kaunu, Shine tsiro. Tsiron kaunu gabaki ɗaya manzo Allah ne. Iz kana mufradan, tunda shi mufradi ne. Wa min jamil mudari kazalika, duk wani abu mai cutarwa ma kazalika haka ne. Fa innahu mufidun, manzala shine mai kwaranyowa li jami'iha ga dukkan komai, sallallahu alaihi wasallam, ala jami'il wujudi, ga dukkan kaunu. Suma wasafa jami'al wujudi, sai aka siffanta dukkan kaunu bi annahu kafata man aujadatu bi qayyumati sirrika, duk wani wanda ya tsaya ya tsaya ne da sirrinka ya rasulullahi. Wal halqu kulluhum, duk waɗansu halitta aujadahum Allah ta'ala bi qayyumati sirril ilahi, Ubangiji shi ya samar da su da tsayuwar sirri na ilahiyya, wannan samuwan da samuwar manzon Allah ka samar da su. Wal qayyimiyati, ita tsayuwar hiyal waqi'atu, ita ce wadda take bi sirri ismil qayyum, da sunan sirrinsa al qayyum. Wal qayyum, shi kuma tsayuwan, huwal muqimu li jami'il wujudi zahiran wa batinan, shine mai tsayuwa ga dukkan kaunu zahiri da baɗini. Ka gani ai, kaga akwai sunan manzalla hayyu ko kuma akwai sunan manzalla qayyum, saboda duk wa'innan sunayen kaf gaba ɗaya manzalla yana da wato niyaba a kujeran. Hayyu ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, wajen annabi Muhammadu abin zai je. Wa awwalan wa akhiran, shine na farko kuma shine na ƙarshe. Wa kullan wa ba'dan, shine duka kuma shine yanki. Ala haddi allazi nafazat bihi mashi'atahu, ta ɓangaren da Ubangiji ya sa shine a gurin, shine mashi'ar Allah. Wa taswirun fi sabiqi ilmihi, da Allah yadda ya sawwara shi fi sabiqi ilmihi, a duk sunayen Allah manzo Allah ya hau kan kujeran aniyaba. Fa yuqimul wujud, shine yake tsayar da fahuwa, shi Ubangiji yuqimul wujud subhanahu wataala ala haddi zalika al-miqdar, shine yake tsayar da kaunun gaba ɗaya, amma da shi manzo Allah, da shi ala haddi zalika al-miqdari, a wannan kadarin manzo Allah, bila ziyadatin wala naqasin, babu ragi babu ƙari. Wala yafidu fi ziyarati zalika sababan min al-asbabi, babu abin da zai ba da fa'ida cikin wannan ƙarin wajen sababi daga cikin sababai, ani an yazida ala qadari lazina fasta bihi mashi'atun fil azal, a ce an ƙara ala qadarin lazina fasta, a cikin ƙadarin da aka zartar da mashi'a fil azal. Wata sauyirin fi sabiqil ilimin ilahi, da sura na rigayen ilimin Ubangiji, fala sababan ya fidu, babu wani sababi da yake daidai ba da fa'ida fi hazal maidan, a wannan fage, la ziyadatan wala nuqsanan, babu ƙari babu rage. Falaisa tawafurul asbabi, ba kuma yawan sababai ba ne, wata zahiruha, da yawan bayyane-bayyane, ya fidu ala ziyadatin, wanda zai ba da fa'ida akan ƙaruwa, hatta limƙidara habatin, har ƙwayan, har miƙidarin ƙwaya, ala qadar lazina fasta bihi nafazat bihi mashi'atun, akan ƙadari na wanda Allah ya zartar da lamarinsa. Walaysa takhallufun, babu jinkiri na jami'al asbabi, na dukkan sababai alhukumiyati, na hukunci, tanqusu, wanda za ta rage, min zalika al-miqdar, daga wannan miqdari, miqdar habatin, kaman ƙwaya. Fa wujudul asbab, samuwan sababi, Wa adamiha, da rashin samuwansa, fi hadhal maidani, a wannan kujera, alhadisawa, duk daidai ne, duk daidai ne na kiyamu. Wa ala hadha tahqiqi, a wannan tahqiqin, wa jarihi, da aukuwansa, waqa ismul adali, ya afka a suna na adilu. Wal adalu, shi adili, huwa tasarrufu fil alam, shi tasarrufi ne cikin alam, mu'abbarun bihi an jami'il wujudi, wanda ake yin ta'biri da shi na dukkan kasantuwa, ala haddal ladzina fazat bihi al mashi'atu, wanda shi ma a nan ake zartar da, aka zartar da hukuncin mashi'a wata suru da kuma sura, fi sabiqil ilimi, cikin marigayen ilimi, la yazidu wala naqasun, babu ƙari babu tawaya. Fa haza, wannan ma'ana ismul adal shine ma'anar ismuhu al-adalu. Kaga qayyumiyatika, al-qayyum, al-adilu, kaga duk abubuwan da zai baka ne. Duk suna na Allah an sa ta hallafa anhu rabbul, ta hallafa rasulullahi, an sa manzo Allah ya zama halifa kan suna. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhabu, Ar-Razzaqu, Al-Fattahu, dukkan sunayen nan, kowane suna to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana niyaba a kujeran wannan matsayin halifan Allah ne a wannan sunan. Halifan Allah ne a wannan sunan. In akwai wani wanda zai fara tajalli, wanda aka fara matajalli, to manzo Allah ne. A kowane suna ba wani suna wanda manzo Allah bai ɗauke shi ba. Babu. Saboda in bai ɗauke shi ba, to bai zama halifatul lahi fil ardi ba. Bai zama halifatul lahi fil ardi ba. Saboda kowane siffa na sunan manzo Allah yana da shi. Manzo Allah yana da shi. Qauluhu, fadinsa, almuradu sari, abinda ake nufi asari fi kulliyati ajza'il mawhibatu fadlika. Asari wanda sunan yayi naso fi kulliyati ajza'i, cikin dukkan yanki yanki na mawhibatu fadlika, kyautan fadalanka. Hakan ne. Kaga na son Allah, bi mana na so na sunan Allah wanda a cikin kulliya na juz'i na kyautan fadalika, daga fadalanka duk Allah ya bashi. In Allah ya bashi, ya halaftar da shi da Allahu. Kaga wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai aka nuna maka halifan Allah a wannan gurin Annabi Muhammadu ne. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una, ka gani, sai ya sake nuna maka wannan sunan da yi nashi ne. Sai sake cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Kaga sai nuna maka halifancin Allah dai a jikin Annabi Muhammadu, ba wanda ya shiga wannan tsakanin Annabi Muhammadu. Sai aka ce maka to Ar-Rahmanu, sai ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Kaga wa rahmati, rahamata ta yalwaci komi. Kaga wannan rahaman, rahamati damirun yarju ilaihi ne. Eh, rahamati wasi'at kulli shay'in saktuba lil ladzina Yattaquna. Kaga sai zama ar-rahmaniyya manzala ne. Kaga rahimu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahimun. Kaga ra'ufu wajen tausayinsa, rahim, duk sai aka ce maka annabi shine kowane suna na Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine awwalu, Allah shine awwalu, manzo Allah kuma shine awwalu khaliqillahi. Ka gani, awwalu awwalu. Laysa kamislihi shay'un, babu kaman Allah, laysa kamislihi shay'un. Annabi Muhammadu shi ma laysa kamislihi shay'un. Duk in ka ɗauka haka za ka dinga gani kowane abu. To sai aka zo aka ce kai tattara dai ka gane, man kana Allahu rabbahu fa rasul Muhammadu rasulullahi rasulu. In dai Allah ne ya yi ka har kwalban nan, kaga yin wani ne ko, amma yin Allah ne. To annabi Muhammad shine annabin kwalba. Akwai gurin da annabi aka fitar da shi? Babu. Kowane abu in kana son ka gane, wa in kana lirrahmani waladun fa ana awwalu abidin, ni ne farkon mai bautan Allah. Ina su Jibrilu, ina su Mika'ilu, ina su Israfilu, ina su Azra'ilu, kaf ga baki ɗayansu annabi Muhammadu shine farko kafin su, don sai da aka yi shi tukuna aka yi su. Amma a wani siffa ya zo? A siffa ta nuraniya da Allah yi. Awwalu tajalli, farkon tajalli rahmaniya ce. Wannan abubuwan ga sunan dai haka. In mutum yana son ya san annabi sai ka bi irin wannan babin. Kaga duk duniya ai annabi Muhammadu shine fi kowa girma. Duk duniya al'umma annabi Muhammadu su suka fi kowane girma. Duk duniya littafin da aka ba annabi Muhammadu shi ya fi na kowa. Haka ne? Haka ne. To wannan zaɓin zaɓi zaɓi, babansa ya fi uban kowa, mahaifiyarsa ta fi mahaifiyar kowa, saboda zaɓin kenan. Babu wani abin da aka kawo a ce a cunkushe aka kawo, babu shi, babu. Allah da ya gane da mu annabi. Ma'anahu, ma'anarsa, huwal faidu, shine kwaranye ala kafatul wujudi. Shi manzo Allah kamar ruwa ne wanda ya game komi na wujudu. Wa shay'u alladhi yafiduhu, abinda yake masa kwaranya, ko muraduhu, shine manufansa, asari wanda yana so, fi jami'il wujudi, cikin dukkan samuwa. Final faidal ilahi, shi kwaranyan nan na Ubangiji, min hadaratu da rahmaniya, daga ina fito? Wa rahmati wasi'at kullu shay. Min faid, min hadarati ar-rahmaniya, daga hadaran a Ubangiji Rahman ne, li jami'il wujudi. Wannan dama na ga muku, rahmaniya ita ce farkon tajalli. Min hadaratar rahmaniya, daga hadarar rahmaniya ne. In ka sa ismullahin Rahman, to akwai siffa kuma. Li jami'il wujudi, daga dukkan wujudu, min azal, tun daga azal, ilal abad, zuwa abad. Wato tun daga lokacin da Allah ya yi azal Har zuwa lokacin da Allah zai yanke zuwa abad. Hadaran manzo Allah ita ce take ba da komi da komi. Ya ce mai zalika faidu, wannan kwaranyan tana gamewa kullahu dukkansa fi haƙiƙatil muhammadiyya, a cikin haƙiƙat Muhammad sai na Rasulullahi ne, muhammadiyya ce. Daga nan an kwaran yota cikin hadaran sai na Rasulullahi, suma ya sari sai yana so minhu daga wa? Daga sai na Rasulullahi. Mun kasiman sai zama an rarraba shi ala jami'il wujudi, ga dukan kaunu. Mala'iku suka samu nasu, rauhanai suka samu nasu, shadinu suka samu nasu, jinnu suka samu nasu, mutane suka samu nasu, dabbobi suka samu nasu, jawamidu suka samu nasu, ɗaba'iyu suka samu nasu. Wannan halittan guda nawa? Wannan shine ake nufi mun qasiman ala jami'il wujudi. Wannan su ne iya halittan Allah. Duk wani halitta, wannan abun jamidi ne ko mutahariki ne, sunan shi jamidi, ba mutahariki ba ne, sai dai a harraka shi, amma jamidi ne. Da ginin nan da wannan duk sunan su jimadat. Bishiyoyi da dutsuna sunansu jimadat. Akwai hai'a, saboda haka akwai abubuwan duk ba wanda ba daga faidan sayyidina Rasulullah ya fito ba, babu shi. Alhadi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, wannan nan naɗe maka karatu ne. Alhadi qauli sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzo Allah, innama ana qasimu, ni ne mai rabawa. Innama ana qasimu, ni ne mai rabawa, wallahu al-mu'ti, Allah kuma shine mai bayarwa. Kaga magana ta fito. Allahu wal mu'ti wa an al-qasim. Manzo Allah maɗaukaki komi ya bawa manzo Allah ne. Manzo Allah kuma shi yake raba komi komi. Abara annal ada, an ba da labarin wannan kyautan al'awalu na farko, huwa iqtida'ul ilahi, yanki ne daga bayarwan Ubangiji. Kana mufassalan, sai ya zamo ya yi infisali bil qismati, da rabawa, alama nafazat bihi mashi'atul ilahi, a kan abin da nafazat bihi mashi'atul ilahi, mashi'a na Ubangiji ita ta rarraba wannan. An gane? Na iqtida'ul awwali min nurihi, na hasken manzo Allah. Duk wani abu daga hasken Allah, iqtida'un yanki ne min nurihi, daga haskensa. To wannan iqtida'un din, daga wannan ne aka sami kyautan da Allah ya ba wa kowa da kowa, wanda aka zartar da mashi'an Ubangiji. Wanda yake tidawa awalan, shi yankin farko, kana minallahi, daga Allah ne, lijami khalqihi, zuwa ga dukkan halittarsa. Wa taqsimi, shi kuma rabon huwa tanawuluhu min yadil malaki, shine bayarwa da ake samu ta hannun mala'ika, aw min hadaratihi, ko daga hadar manzan Allah, wa tawsilihi, ya sadu ila man umira bi idahi, ya sadu da hannun wanda ake bashi. Kana anhu sallallahu alaihi wasallam, wannan duk daga manzan Allah ne.
Ko da mala'ika ne zai baka abu, to sai manzo Allah ya ce a baka. Amma mai rabon na farko Allah ne, mai bayarwa na biyu manzo Allah ne. Ko menene fa huwa fi zalika, a wannan wurin bi manzilatil abdu, shine manzo Allah ke matsayin bawa, allazi ya'muruhu malaku, wanda Allah yake mala'ika yake horonsa bi tawsilil adaya ila nasi, wajen ba da taimako ko kyauta zuwa ga mutane. Fa huwa yuwasiluha ila arbabiha, shi kuma sai kasama wa ma'abutan kyautan ala qadari ma arada maliku, gwargwadon yadda ake son a bayar. Fa haza ma'anil hadisu, wannan shine hadisin. Ina ma'anil Qasim, ni mai rabo ne, wallahu al-mu'ti, Allah shine mai bayarwa, manzo Allah ne. Wa kama qala shaykhul akbari, kamar da shaykhul akbari ya fada fi salati, cikin salatin sa, fi wasfihi sallallahu alaihi wasallama, yadda ya siffanta manzo Allah, ya siffanta shi da alƙalamin nurani, alƙalami ne na haske, aljari bi madadil hurufil aliya, wanda yake gudanarwa yayi masa madda da harafi al'aliya. Wa nafsu rahamani, shine kuma nafsu rahamani na rahamanu asari, wanda ya saryani bi muradil kalimat tamma, da manufan kalmomi cikakku. Faza saryanu, wannan saryanin da yake gudana minu sallallahu alaihi wasallam, daga hannun manzala, li jami'il wujudi, ga dukkan kaunu ne. Kullu ma nafazat bihi mashi'atullahi, duk abin da Allah ya zantar, li jami'il wujudi, duk abin da Allah ya zartar daga zartuwan hannun manzala ne, li jami'il shine alƙalam. Allah ya baka, na baka. Allah ya hana ka, na hana ka. Allah ya ce ma, an yi ma. Allah ya ce haka. Amma komi annabi Muhammadu ne ke bayar, ko menene. Eh. La ta yi salihi, baya yiwa ka san ta ina abin yake zuwa, illa arbabihi, ila arbabihi, zuwa ga ma'abutan abu, illa bin niyabatu rasuli, sai da hannun manzo Allah. Eh, mutlaqan wa umuman, itlaqi ko ami, min gairi shuzuzin, babu wani a ce akwai wani kyauta yadda ya taba zuwa wajen ko da pure water ne ka kurba, annabi ne baka. Ka ce ba hannun annabi a ciki, ƙarya kake. Baka san annabi ba ne. Min gairi shuzuzin wala tahsisin, babu shazi, ba wani wanda aka manci aka ce an yi abun annabi bai sani ba, babu abun. Eh, qawlu kulliyatu ajza'il mawhibatu fadalika, wannan duka kulliya ce ta juz'i na kyautan fadalanka wanda Allah ya maka. Ilam, ka sani, annal alama, alam kullahu, dukkansa, ala jumalihi wa tafsilihi, ko jumlarsa ko tafsilinsa, kullu mawhibatun, kowane kyauta, min mawahibi fadalihi, wanda yake fitowa daga kyautan fadalan Allah subhanahu wataala, jada subhanahu wataala, Ubangiji ya kawatar bil wujudi awalan wal khalqu, da samuwa da farko, sannan kuma da halitta. Suma jada saniyan, wujudul awwali shine jada subhanahu wataala bil wujudi, Allah ya samar da abun ne, ya kawatar da shi da samuwa awalan, wal khalqu, sannan halitta. Suma jada sani, sannan na biyu, bi qamatul wujudi, tsayar da waye ya samu, wal isalul manafi, a turo maka abu, annafi wa dafi'ul mudar, abinda zai amfana da kai ko a tunkuɗe maka abubuwa. Fama hunaka illa fadalu, babu abin da kenan illa fadalu, sai fadalansa subhanahu wataala, bi mana sayyidina rasulullahi.
Wa allamaka ma lam takun wa kana fadlullahi alayka azima. To fadlullahi ana kiransa Qur'anu, fadlullahi ana kiransa manzo Allah. To annabi Muhammadu munafi'un aw dafi'u darri, mai amfanar da kai ko wanda zai ture maka fitina, to annabi Muhammadu ne. Qawluhu almutajalla alaihi, wanda aka yi tajalli a kansa fi mihrabi qudusika, wanda yake mihrabi qudusika wa unsika, mihrabin qudusika tsarkinka, wa unsika da ɗebe kewanka. Yani annal mutajalla, shi abin da aka yi tajalli a kansa bi fatahil lami alaihi, wanda aka yi Fathul lam alaihi huwa rasulullahi. Almutajalla alaihi kenan. Fi mihrabi qudsika, a cikin mihrabi na tsarkinka, wu'unsika da ɗebe kewanka, ma'ana ba kowa daga kai sai shi manzo Allah kenan. Daga kai manzo Allah sai rabbul izzati, ba wanda yake gurin, saboda ba wanda aka yi shi da farko sai annabin. Eh, shine mihrabul qudusi, shi ake kira mihrabul qudusi, sai na rasulullahi. Al muradu bihi huna, abinda ake nufi da shi ana huwa al-akhiratul ahmadiyya. Ka gani? Akhiratul ahmadiyya shine ƙarshen Ahmadu. Ahmadu, saboda an fito da shi a mihrabul qudusi ne, domin shine awwalu la sani lahu. Eh, awwalu la sani lahu. Manzala sallallahu alaihi wasallam a hadaran ahmadiyya, ai babu wani mutumin da ya zo da sunan Ahmadu banda Ahmadu. Babu, duk duniya ba taɓa samun wani sunansa Ahmadu ba, manzala shi ne shi kadai. Daga bayansa ne aka samu waɗansu masu suna, amma banda shi babu wanda aka taɓa samu a duniya. Allati fiha yuqaddisu rabb, saboda wannan shine yuqaddisu rabba, Ubangiji yake tsarkake Ubangiji subhanahu wataala, ya tsarkaka ya ɗauka. Wai jizihi haqiqatu hamdihi, shine manzala shi ke sakawa haƙiƙa hamduhu, wato haƙiƙan godiyarsa fi mihrab qudsi, a cikin mihrabi na tsarkakansa. Wal qudusu, babu wanda Malam Ibrahim ranan ya taɓa wannan magana. Malam Ibrahim jikin Shehu Ali Harazmi ya yi magana, amma da yawa wanda suke gurin ma ba san me yake magana ba. Ya tambaya, ya ce dala menene alhamdu? Hadaratul hamd me ita? To da yake ya gane ba gane ba, sai tafi da karatu. Sai to ai alhamdun ma'anansa ai ba a gane shi. Abin da yasa ba a gane shi, kai tunaninka alhamdu alhamdu ake faɗa, amma alhamdu manzala ake nufi. Eh, alhamdu saboda manzala shine kadai ya cika godiya wajen Ubangiji, saboda haka sunan shi alhamdu. Shine shi Ibrahim ai yake faɗa, yake cewa wahal absarat ainaka ahala ma'ishatan min al-abdi hadha al-abdu falhamdu kulluhu. Magana kenan. Wahal absarat ainaka, kai ka taba ganin wani mutum a halama ishatan wanda rayuwarsa tafi komi daɗi min alhamdi, min al-abdi hadha al-abd, ga wannan bawan, falhamdu kulluhu, shi dukkansa alhamdu ne, dukkansa kayan Allah ne. To ai kayan Allah kayan manzo Allah ke nufi, saboda Wa hal absarat aynaka ahla ma'ishatan min al-abdi hadha al-abdu falhamdu kulluhu. Komi na Shehu Ibrahim alhamdulillah ne, komi na Shehu Ibrahim manzo Allah ne. Sai ya sake kawa ya ci kai, ya ce wata rana ya yi magana, ya an haɗa yan sha'irai, da aka haɗa sha'irai ga baki ɗaya, ya ce da Allah yana son in akwai wani sha'irin da ya kai ya faɗi wani abin da ya faɗi irin nasa na manza Allah wanda Shehu Ibrahim bai faɗi shi ba. In akwai, yana son ya ji ya faɗa. Shehu Ibrahim da baitin Shehu Ibrahim zai kawo abubuwan da ya riga ya faɗi, ya naɗe wannan babin ya wuce. Sai ya ce to abun da Shehu Ibrahim daga ciki yadda ake gane yabo da isan yabo da yadda ka kai yabo, sai ya ce jalla ɗaha wata'ala fauka fikiri wa makali. Da Shehu Ibrahim ya kalli manzala sai ce jalla ɗaha wata'ala. Jalla ɗaha wata'ala fauka fikiri wa makali. Ta ce don Allah, shin ka gane, ka fahimci abin da ake nufi? Ubangiji ne fa mai suna Jalla, sannan shi ne mai suna Ta'ala. Sai ce to manzala Jalla ya buwaya, wa ta'ala ya ɗaukaka, fauka fikiri wa makali. Ba abin da zan iya gaya masa, don ba zan ce masa Allah ba, ba zan ce masa ɗan Allah ba. Amma akwai wani mai kama da wannan? Babu. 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 To abun da ake magana gwargwadon shi yasa sai na ce ga shi an yi maulidi, maulidin ya tafi, amma an yi tafiya ne a kujeran kalbu ba a kujeran nafsu ba. Saboda wanda suka san nafsu ma an suka faɗi manzo Allah suna gigita mutane. To wanda ya kai kalbu fa, sai na ce duk wannan maulidin ya tattaɓa nafsu kaɗan, amma akan kalbu yake magana. Saboda haka an ji maganin ya jawo mutane, kowa hankalinsa yana kansa, yana sauraron ya ji abin da zai dinga faɗa, amma kuma ba san annabin ba. Ba san annabin ba.
Sayirin bai kai ba.
Bai kai ba. To amma ana jawo su a tura su da ƙarfi. To in aka zo wanda ya riska, in mutum ya je tafakuri, domin shi ko ka yi karatun sai ka haɗa tafakuri. Ko ka yi karatun sai ka haɗa tafakuri. Shi yasa tafakuri yana daga cikin abun wani lokacin ya fi ibadan shekara. Tafakkuru sa'a ta hayrun min ibadati sanati. Saboda yadda za ka gane abubuwa a cikin abubuwan yadda zai zo. To in kai dinga ibada, kana ta ibada, sai ka yi ibadan shekara 700, wallahi tallahi ba ka gane tafakkurin awa ɗaya. In ka gane sai ka ga kamar irin kunnen ka ya toshen nan fawo ya buɗe, sai ka gane annabi a gurin. Eh, to haka abubuwan su. Allah ka ba mu, Allah ka sai da mu. Eh, shine hamdu. Kaga a alhamdulillahi ay Ahmadu lillahi ne. Eh, alhamdulillahi ay Ahmadu lillahi. Shi Ahmadu na Allah ne. Eh, shine ma'ana alhamdulillah. To kaga hamdun, kaga Hamidu ne, kaga Ahmadu ne, Mahamudu ne, Hamidu ne, Muhammadu ne, Mahamudu ne. Duk daga alhamdu ne.
In mutum bai hau wannan turba ba, za a iya gane. Kuma yana cin yana ta badan badama.
Fada.
Yadda ba gaira ba dalili.
Wai shi yana kishi.
Ahlul girati.
Kai kuma baka zo gurin baka fahimci ba me aka sa kai ba. Ka kai ta faɗa har da yaƙe-yaƙe. Allah ya kiyaye. Shi yasa iyaye mu suke ganin su yara ne. In suka kalle su kawai a ƙyale su. Ko kula su ba sai su gaba da abin da suke gaba. Huwa ɗaharatu shine tsarki alƙudusun, huwa Ɗahiru ai shine Ɗahiru, ɗaha shine Ɗahiru, ɗaha ya Ɗahiru, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mu sakwar maka da wani alqur'ani dan ka wahala ba. Eh, ba mu yi ma haka ba. Min kulli ma Allah ya liqu bi jalalihi, daga dukkan abin da bai dace da jalalarsa ba subhanahu wataala. Wa mihrab unsika shine mihrabu unsika, gurin da daga kai sai kai. Daga kai sai kai, mihrabu unsika kenan. Wahul unsu billahi shine ɗebe kewa da Allah, haisu laltifatu ligari, gurin da ba wanda zai waiwaye, laltifatu ligari, kama qala fil hadis, kama yadda ya zo cikin hadisi, liwaqatun ma rabi, na da lokaci tare da Ubangiji na, la ya sa ni fi gairillah, ba wani wanda zai, ba wanda ya isa ya ɗebe kewa, ba abin ɗebe kewa sai Allah kawai. Fa hazar uns billahi, wannan unsin na Allah, bi adamil iltifati li ghairihi, ba a waiwayin wani Allah ne sai Allah kawai. Qauluhu fanisa bi kamalati uluhiyyatika, da kamalan ilahiyya fi awalimika, cikin alam ɗinka, wa barrika, da dajinka, wa baharika, da koginka. Haza muta'alliqun bi qawlihi, duk ya tattara ne da fadinsa al-mutajalla alaihi. Babu wurin da a cikin awalim alam na Allah, ko baru ko baharu, ba wani abu ne ya kauce. Bi kamalati zati, kamalan zatinsa, au bi kamalati uluhiyati, ko da kamalan uluhiyarsa, yani azharaha lahu, Allah ya bayyana ta a jikin Annabi Muhammadu. Kamala na zati da Allah ya bayyana ta a jikin manzo Allah. Qaulu fi awalimika, da ya ce fi awalimika, yani fi jamila awalimi mutlaqan, a dukkan alam mutlaqi, ko ina ka ga Allah, ko ina ka san Allah, to Annabi Muhammadu shine. Shi kake sani ma matsayinsa. Wa jami'al awalimi, daga dukkan awalim, huwa ma man dabaka alaihi ɗauƙula ahdari, shine duk abin da naɗin nan na hadar, wa min warisi, waninsa la shay'an, babu komai. Wa qawluhu wa barika wa bahrika tasisu ba da umumi, da ya faɗi baharu ko baru ko baharu, ya ce an yi tasisi ne bayan an game gaba ki ɗaya. Saboda haka za mu tashi da fasalli Allahumma alaihi salatan kamilatan tamatan. Allah ka taimake mu, Allah ka san da mu annabi. Salatan tu'arifuna biha iyyahu ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari yawmi qidarihi lazim. Salatan tamla al-azala wala abad zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadin ma fi ilmika ya wahidin ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Amin.